Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yanzu yanzu muke ganin sanarwa gwamnatin jihar Kano ta dakatar da Sheikh Lawan Abubakar Triumph daga wa'azi, da dalilin cewa ta dakatar da shi har zuwa lokacin da zai amsa gayyata gaban kwamitin shura domin ya amsa a ji ta bakinsa daga tuhume-tuhumen da ake mar. Wada Sagagi ya yi wannan bayanin. Wannan shine abin da muke zato, ko mutane sun sani ko bai sani ba, dama wannan abin da muke zato ne. Ina godewa gwamnatin jihar Kano bisa ga watsar da barazana da suke mata, don ko na gani wasu 'yan ɗariƙu sun yi taro sun sanar a public suna gaya wa gwamnati abin da dole shi za ta yi, in kuma ba ta yi ba za su ba da rayukansu su zo za su ba da rayukansu su hautsina jihar Kano. Gobe shine bidiyo na na gaba bayan wannan. Zan kafe wannan bidiyon domin hukuma ta gani, gwamnati ta gani. Su ba suna lazimtawa gwamnati da hukuma cewa ta bi diddigi ta gane gaskiya ta ɗauka ba. A'a, su sun zaɓi abin da dole shi gwamnati za ta yi. Matuƙar ba shi ta yi ba, za su ba da rayukansu a jihar Kano, su hautsa na jihar Kano a tada hankali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka suka faɗa. Wannan bidiyon na ajiye shi iya nan a wayata. To amma abin da Wada Sagagi ya sanar abu ne na ayaba mar, kuma abin da suka yi a hukumance shine abin da gwamnati ya kamata dama ta yi. Dukkan wani ahli sunna ya sani matakin da gwamnati ta ɗauka na dakatar da Malam Lawan daga wa'azi mataki ne mai kyau. Domin a yanzu Malam Lawan ranar Juma'a ya fito ya ce zai yi huɗuba, ko ya fito wani guri ya ce zai yi taron wa'azi, wani abu ne da zai iya haifar da barazanar tsaro daga wawaye masu ɗabi'un dabbobi. Duk da gwamnati da hukuma tana roƙon cewa a daina ɗaukan doka a hannu, amma daga cikin abin da zai taimaka hakan ta faru shine a dakatar da shi saboda wannan hayaniyar. Kamar yadda Wada Sagagi ya faɗa, har zuwa lokacin da zai je gaban kwamiti, idan ya faɗi dalilansa da hujjojinsa gaban kwamitin nan, da 'yan ɗariƙun da suke gurin, da 'yan izala da suke gurin, da 'yan kasuwa, da 'yan siyasar da suke gurin kwamitin nan, duka mutane ne wanda sun fi mu hankali, sun fi mu hangen nesa, kuma muna da yaƙinin su masoya annabin ne. Kuma Wada Sagagi ya ce za a yi wannan, ana wannan abun ne khalisan liwajhillah, wato tsakani da Ubangiji. To Allah nan wanda huwa allazi fis samai ilahun wa fil ardi ilahun, a sama shine Allah abin bauta shi kadai, a ƙasa shine Allah abin bauta shi ƙasa shi kadai. In ma akwai wani abu a zuciyarka ka zo ka gaya wa duniya kana yi ne khalisan liwajhillah, to ga ka ga Allah ɗin nan. Mu muna kyautatawa kowa zato da yake cikin wannan kwamitin, har wanda suke ɗariƙar muna sa musu rai, suna jira ne su gane cewa an taɓa annabi su nuna fihinsu, ko kuma gaskiyar magana kuskure ne ba a taɓa annabi ba. Muna fatan gaskiya suke so su gano. Da haka ba mu da matsala da wannan. Kuma matakin da gwamnati ta ɗauka muna sanar da ahlus sunna su yaba mata, kar su kushe ta, kar su zage ta. Mataki ne mai kyau, zai fi ba da kariya da tsaro. Kuma roƙo na ɗaya ne a gurin gwamnati, na san tana yin abin da ya dace. Kuma Abba, labarin duk da muke samu ta ko'ina shine roƙo ma yake dan Allah kar a sa siyasa. Ko yau Wada Sagagi ya maimaita ce yana roƙon 'yan siyasa su kiyayi tsoma baki a wannan al'amarin. Ina jin da mataimakin gwamna yake ko wani abu makamancin haka. To wannan iya tabbatar maka da cewa gwamnatin ita da gaske take. To muna roƙon Allah, muna roƙon gwamnati ta ji tsoron Allah, kar ta yi amfani da wannan dakatarwar, ta yi burus da wannan zancen, domin Malam Lawan ya dakatar da wa'azi na tsawon lokaci, domin ana amfani daga iliminsa. Kuma in aka yi burus Malam Lawan baya wa'azi kuma ba a gayyace shi an wuce wajen ba, mutane za su samu shakkar ko mumbarinsa ake so a dakatar saboda baya yaban gwamnati, baya bayan gwamnati. To dan Allah gwamnati ta yi abin da ya dace akan lokaci. Idan Malam Lawan manufarsa da ƙasar ɗinsa, manufarsa a hamma abin da itin kara so ike ita taɓa mutuncin annabi, mutuncin annabi ya kai wa hari, muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya rusa tanajinsa. In ya je kwamitin, gaban kwamitin, Allah ya sa ya dababbarce ya kasa faɗin ma abin da ya zo ya faɗa. Idan kuma manufan Malam Lawan shine ruguza bid'a da shirka, ya tabbatar da tauhidi. Manufarsa shine ya tabbatar da martaba da darajar annabi, ya nuna wa duniya cewa annabi ya wuce ka ringa kawo abin da ake wa kowa kana cewa daraja ce a gunsa, iya da keɓantattun al'amura. Idan manufan Malam Lawan shine tabbatar da tauhidi da girmama annabi, ya Ubangiji mahaliccin kowa da komai, Ubangiji muna roƙonka ka tabbatar da Malam Lawan, ka tabbatar da harshensa ya faɗi abin da ya dace, kuma ka tura saƙonta zuwa zukatan waɗanda za su saurara. Duk wanda yake son ya sa siyasa ko ya nemi ramuwar gayya ya fake da ma'aiki, yake son ya biya buƙatar da yake jin haushi a baya, ya Ubangiji kowaye Allah ka tarwatsa rayuwar shi, ka hana shi farin ciki da kwanciyar hankali. Ubangiji ka rusa tanajinsa, ka sa kai ya albarka da zuri'arsa. Duk wanda i fake da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ike so iramuwar gayya akan Malam Lawan, ike so iramuwar gayya ko dan an wa malamin sa wani abu, ko dan Malam Lawan baya siyasar sa, amma ibiyo ta inuwar ma'aiki ike so a nan zai huce. Allah dan darajar wannan ma'aikin naka, kowaye wannan ka tarwatsa rayuwar shi, ka kaskantar da shi, ka wulaƙanta shi, ka hana shi cika burinsa duniya lahira. Ina jaddadawa, in manufan Malam Lawan shine i taɓa mutuncin ma'aiki, Ubangiji ka gajiyar da shi, ka tozarta shi. Sai mu ga masoya annabi su ce amin. Tsinan ne munafiki mukiyin annabi kuma sai soki wannan addu'ar. Duk wanda zai magana akan wannan kadiyar, muna roƙon ya maimaita wannan addu'ar. Wassalamu alaikum.